Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyon mu. Idan ba ku manta ba, a darasinmu wanda ya gabata mun yi muku bayani akan matsaltsalu da suke faruwa na hacking, da yadda ake yi ana hacking, da hanyoyin da ake bi, da kuma hanyar da za ka bi ka kare kanka. Daga cikin hanyoyin da muka yi bayani, mun yi muku bayani akan yadda za ka iya ɓoye numban wayanka ta yadda ko da mutum ya shiga cikin profile ɗinka ba zai ganta ba. To sai dai matsalar da take faruwa, mutanenmu da dama ba kowa bane ya san yadda ake ɓoye number, kowa yana barin ta ne a fili. Hakan ne ya sa muka yanke shawara za mu yi muku bidiyo akan yadda za ka iya ɓoye numban wayanka. Sannan bayan mun gama yi muku wannan, bisa ƙwarin gwiwa da kuke bamu da haɗin kai na liking da share, za mu yi muku darasi akan yadda za ka iya dawo da Facebook ɗinka wanda aka ƙwace, ko kuma ka manta password ɗinka, ko an ma hacking ɗin shi, yadda za ka yi ka dawo da abun ka ci gaba da amfani da shi. Ku biyo mu har zuwa ƙarshen bidiyon nan, insha Allahu za mu yi muku bayani ɗaya bayan ɗaya, za mu fahimtar da ku, za mu yi muku bayani da kyau yadda za ku iya ɓoye namban wayanku, ko kowa ba zai ganta ba, ko abokan kaɗai za su ganta, ko kuma kai kaɗai za ka ganta. Duka za mu nuna muku a cikin wannan bidiyon. Ku biyo mu har zuwa ƙarshen bidiyon nan. Kafin mu ci gaba, wanda bai danna alamar subscribing ba ya danna, sannan ya danna alamar ƙararrawa ta yadda zai rinƙa samun sabbin bidiyon mu da zarar mun ɗora. Kai tsaye za kama haka ka zo ka shiga cikin Facebook ɗinka. Ga nan, bayan ya buɗo ma kamar haka, za ka zo ka taɓa wannan 'yan ɗigogunan, gasu nan daga sama guda uku. Bayan ka taɓa su, zai buɗo ma fuska kamar haka. Za ka zo ka taɓa nan wajen sunanka, zai kawo ka cikin profile ɗinka. Ga nan kamar yadda kuke gani. Bayan ya kawo ka, za ka zo ga nan duk wasu hotuna da ka saita ko wani posting da ka yi, duka ga su nan kana gani. Za ka zo ka taɓa nan inda aka sa "Edit public detail". Bayan ka taɓa shi, zai buɗe maka kamar haka. Ga nan duk wasu bayananka da duk wasu abubuwa, makarantar da kai, garinka da hotunanka da wasu abubuwa, duka ga su nan a saite, komi da komi duk su ne a nan. To bayan ka duba ka shiga haka, za ka zo daga nan sama, daga nan ƙasa I mean, ga inda aka sa "Edit about info", za ka taɓa shi. Bayan ka taɓa shi, zai buɗo maka fuska kamar haka. Ga nan kuna gani, idan number wayanka ba a buɗe ba, a kulle yake ba, a buɗe yake, kowa zai gani. Ga nan za ka gan shi, ga number wayan nan, ga alamar biro a wani ɗan alƙalami haka, pencil, ga nan za ka ɗan taɓa shi. Kana taɓa shi, zai buɗo maka cikin wajen kamar za ka yi editing kenan. Bayan ya buɗo ma wannan fuskar, ga number wayan taka nan, ga wani alamar kwaɗo nan ta gabanta, kun gan shi nan, za ka taɓa shi. Idan ka taɓa shi, zai buɗo ma, ga nan public, kana so ka sa number naka. Kun ga yanzu a public yake, kowa zai iya gani, ko a friend ko kuma a only me. To it's better ka sa shi a only me. Yanzu misali, kun ga yanzu nan na sa friend ɗina, kawai za su iya gani. In na ga dama, kun gani, ga na sa public. To abin da ya fi shine ka sa shi a only me. Ga nan na ƙasa inda aka sa only me, za ka sa shi. Kuma ba ma wannan iya kaɗai ba, akwai hanyar da za ka bi ka fidda number gaba ɗaya daga cikin Facebook profile ɗinka kamar haka. In kana so ka fidda, za ka zo ka taɓa kan number, ga nan. Bayan ka taɓa, ga nan zai buɗo maka kamar za ka yi sake rubuta abu kenan. Ga nan za ka goge number. Bayan ka goge, za ka zo ka taɓa nan inda aka sa done. Bayan ka taɓa done, zai kawo ka nan, sai ka sa password ɗinka na Facebook wanda kana amfani da shi. Kana sa ka taɓa, zai fita gaba ɗaya. Amma mu da yake ba fidda za mu yi ba, ga nan mun yo back, ga nan sai ka zo kawai ka sa number ka only me. Idan ka gama seta duk yanda kana so, in ma fidda number za ka yi, in kuma za ka seta ne cewa kai kaɗai za ka rinƙa gani ko abokan ka kaɗai za su rinƙa gani. Bayan ka gama, amma it's better ka sa shi only me. Bayan ka gama, Za ka zo ka taɓa nan inda aka sa done. Kana taɓa, to saving ɗin setting ɗin da ka yi ya yi saving. Za ka taho ga nan. To wannan shine ƙarshen darasinmu na yau. Wanda bai danna alamar subscribing bai danna mana, sannan danna alamar ƙararrawa. Mun gode da kallon.